Ƙungiyoyin Europe, wato Turawa, har yanzu sun kasa samun galaba kan ƙungiyoyin ƙasashen Amurka ta Kudu. Bayan da aka fara fafata matakin gasar FIFA Club World Cup, kowa ya yi tunani game da cewa ƙasashen Turawa su za su mamaye gasar cikin sauƙi. Amma kuma bayan da aka fara fafata gasar, an kalla bambanci game da hasashen. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto sun tashi kunnen doki tare da Palmeiras. Ita ma Fluminense sun tashi 0-0 tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund. Boca Juniors sun yi draw tare da Benfica. Monterrey su ma sun yi draw tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter. Inter Miami ta doke zakarun FC Porto. Amma kuma sakamakon da ya fi ba kowa mamaki shine bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Botafogo ta samu nasarar kawar da masu riƙe da gasar cin kofin zakarun Turai, wato Paris Saint-Germain, yayin da ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo mai ban mamaki ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ci 3-1. Sannan kuma akwai wata gaskiya ɗaya ma a ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, Porto, PSG, Benfica, Inter Milan, Dortmund har ma da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da buƙatar su ƙara ƙoƙari domin gujewa kar a fitar da su a matakin gasar FIFA Club World Cup cikin sauri. A halin yanzu rawa ya soya, sannan kuma ƙungiyoyin da suke Amurka ta Kudu ne ake hasashen cewa su za su lashe kofin gasar FIFA Club World Cup. Dangane da Amurka ta Kudu kuwa, ɗan wasa Lamine Yamal bayan ya kammala hutunsa sannan ya ƙaura zuwa Amurka ta Kudu domin ya haɗa da Neymar gwaninsa. Duk da cewa Barca tana cikin yarjejeniyar ɗan wasa Nico Williams dumu-dumu, ba abin mamaki bane a ji daraktan wasanni na Barca mai suna Deco ya gana da wakilin ɗan wasa Roony Bardghji na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Copenhagen domin duba yiwuwar ƙaurarsa zuwa komawa Catalonia.
PSG na iya rasa damar hayewa zuwa matakin gaba a matakin gasar FIFA Club World Cup bayan da suka yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Botafogo. PSG, wacce ita ce tawagar da aka fi tsoronta a kakar wasa ta bana bayan da ta wargaza ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da Atletico Madrid, sai dai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Botafogo ta sha a hannun Farisawa bayan da ta murƙushe su da ci 1-0 da ball possession 25 kawai. A halin yanzu babu tabbas game da cewa shin wace ƙungiya ce za ta haye zuwa matakin gaba. A halin yanzu Botafogo ita ce a sama da cikakken maki 6, amma kuma ta san cewa za ta samu matsin lamba daga PSG ko kuma Atletico. Atletico da PSG da duk suna da cikakken maki 3-3. Amma idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Botafogo, hakan zai zama kowace ƙungiya tana da cikakken maki 6-6. Sannan kuma za a raba gardama ne kawai kan wace ƙungiya za ta haye zuwa matakin gaba da ƙwallaye ne kawai. Hakan na nufin kenan kowace ƙwallo da za a ci zai kasance mai muhimmanci ga ƙungiya. Daga ƙarshe, shin wa kuke tunanin zai haye zuwa matakin gaba? Amma kuma tabbas ku sani cewa akwai cakwakiya a rukunin B, wato Group B.
Yanzu kuma ga cikakken bayani na karawar da aka yi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo ci 3-1.
'Yan wasan Enzo Maresca, wato kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, a gaskiya sun yi mamakin dawowar da aka yi daga hutun rabin lokaci bayan da aka shirya wani gagarumin biki a kansu. Rukunin D, wato rukunin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ke ciki, an fuskanci wani gagarumin ba zato ba tsammani bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo ta samu nasarar doke zakarun gasar Premier. Super Sub, wato canjin da aka yi na ɗan wasa Bruno ne ya baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo nasara. Ɗan wasan shi ya fara ƙaddamar da biki akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Sannan kuma Chelsea ta kalli yadda aka baiwa ɗan wasa Nicolas Jackson katin kora na red card sakamakon wani mummunan ƙeta da ɗan wasan ya yi. Duk da cewa bayan an tashi daga wannan wasan, ɗan wasa Nicolas Jackson ya yi amfani da kafar watsa labarai inda ya wallafa saƙo na bada haƙuri. Fara wasan ya kasance da armashi ne ga ƙungiyar da take London, wato Chelsea. Bayan fara wasan, ɗan wasa Pedro Neto ne ya samu damar tsuntuwa sakamakon wani kuskure na ɗan wasa Wesley Franca ya rasa a ƙafarsa. Sai dai kuma ɗan wasan ƙasan Portugal ɗin, wato Pedro Neto, ya fashe da gudu domin cin wannan gajiyar kuskuren. Duk da wannan yunƙurin kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo ta kusa farke ƙwallo a raga kafin a tafi hutun rabin lokaci. Sannan kuma ta ga yadda aka tilasta mai tsaron baya Levi Colwill damar keto wannan ƙwallon. Amma kuma daga ƙarshe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo ta samu ƙwallon da ya dace bayan da aka je wasa da minti 62. Sannan kuma ba su waiwaya ba yayin da suka karɓi jan ragamar jagorancin wasan bayan mintuna 3. Sannan kuma daga nan Chelsea ta fara jin wani alamar mummunan sakamako na cin wasa 2-1 yayin da ɗan wasa Danilo ya gama cin ƙwallonsa da kyau. Al'amura sun ƙara ta'azzarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea lokacin da aka bai wa ɗan wasa Nicolas Jackson katin kora na red card kai tsaye. Ɗan wasan ƙasar Senegal ɗin, wato Nicolas Jackson, bayan da ya rasa ƙwallon, sannan kuma ya rasa tunaninsa, sannan kuma ya aiwatar da wani abu cikin rashin tunani. To daga nan alƙalin wasa ya hukunta tunaninsa ya basa katin kora na red card. Sannan kuma daga nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo ta samu nasarar ɗaukar maki 3 a daidai minti na 63 bayan da ta ƙara ƙwallo ta uku. Bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo. Tsarin mai horarwa Filipe Luis, wato tsohon mai tsaron bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid.
wanda a halin yanzu shine manajan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo, wanda ya taɓa shafe kaka'ar wasa ɗaya a matsayin ɗan wasa na Chelsea, shine ya yi canjin da ya dace domin murza wasan da Flamengo ta samu nasara, wanda shine ɗan wasa Henrique, fitowansa daga benci da minti 10 suka fara farfaɗo da martabar ƙungiyar tasu. Daga ƙarshe, Neymar da ɗan wasa Lamine Yamal sun gana da juna. Neymar ya ɗauke shi a motarsa domin zagawa wajen wasan golf, bayan da Neymar ya bayyana cewa ya samu lafiya daga cutar da yake da shi na COVID-19. Sannan kuma ɗan wasa Yamal ya samu wani kyakkyawan lokaci domin ganawa da shi. Sun yi yawo na shaƙatawa tare, sannan kuma sun ɗauki fotuna tare, har ma da kuma salon aski. Sun yi wanka a pool tare, sannan kuma sun yi wasa na field tennis match, daga nan kuma suka yi wasan basketball shutdown. Amma kuma duk da haka, ɗan wasa Lamine Yamal ya ci gaba da sauke guntun wandonsa. Shin me za ku ce game da ɗabi'ar ɗan wasa Lamine Yamal? Idan kuna ganin daidai ne, ku danna min liking.